Jama'a barkamu da warhaka, ni ne Abdulaziz Adili Toro ga takaitattun labaran Afirka.
Ƙasar Algeria da kuma ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya na goyon bayan wani sabon yunkurin shirya tattaunawa tsakanin Firaminista Fayez Assarraj da kuma kwamandan yankin gabashin ƙasar Khalifa Haftar. A can ƙasar Afirka ta Kudu, 'yan ƙasa sun yi zanga-zanga nuna damuwarsu saboda rashin aiki da kuma mahalli da gwamnati ta yi musu alwashi. Sai kuma a Najeriya, inda wasu daga cikin 'yan matan Chibok da 'yan Boko Haram suka sace su tsawon shekaru 3 da suka wuce sun ƙi yarda su bari a ceto su kamar yadda aka ceto wasu 'yan uwansu 'yan mata 82 a satin da ya gabata. A can Somalia kuma akalla mutane biyar ne aka kashe bayan da wata mota ɗauke da mabamai ta afka akan wani gidan cin abinci da ke tsakiyar Mogadishu, babban birnin ƙasar. Sai a Kenya, inda akalla mutane shidda da suka hada da yara kankana huɗu suka mutu bayan da haɗarin ruwan sama mai yawa ya janyo rushewar katangar wata babbar asibiti.
Labaran Afirka kenan, assalamu alaikum.